السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To har yanzu dai darasinmu na cikin wannan littafi mai suna Ahkamul Jana'iz, amma littafin Malam Muhammad Hassan, Allah ya masa rahama. Kusan duk hukunce-hukuncen da suka shafi wato jana'iza, abin da za a yi ma mamaci, kusan mun kai har ƙarshensa. Tun daga lokacin da wato tun daga lokacin da ya fara rashin lafiya da ake ganin rashin lafiya ne na mutuwa, wadda abin da ke kan ‘yan uwa shine su taimake shi, su fuskantar da shi alƙibla in zai yiwu, su kuma rinƙa faɗa mashi kalman shahada don ya ambata, domin sa ran wanda ƙarshen maganarsa ita ce kalman shahada, to zai shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. To har aka kai ga idan ya wafati, aka kai ga wato abin da ya shafi hukuncin wanke shi da waɗanda ake wankewa idan sun wafati, da kuma yin musu sallah da waɗanda ake musu sallah in sun wafati, da kuma kafin sallah sa masu likkafani, da wanda ake rufe su a suturan da sukan wafati, da yin musu sallah, da bayani akan wato matsayin inda liman zai tsaya, mace ko namiji, da kuma maganan kabari, shakku ko lahad, da yanayin sa mamaci a kabari. Duk malam ya yi, mun yi wannan darasi. Da kuma kasantuwan kabari ya zamanto ba a yi shi ɗinɗime mai ba, da abin da ya shafi bayan mutuwa na wato ba a kuka ga mamaci, kukan mutuwa, zaman makoki. To har mun kai ga yanzu mun kwana, mun fara ma dai wannan fasali mai magana kan hukunce-hukunce na ta'aziyya. Baya ga mun ji irin karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam a makabarta in an zo binne mamaci. To da mun fara hukunce-hukuncen ta'aziyya, amma dai shi dai ɗin dai za mu koma masa saboda wato mun kwana biyu da barinsa, kuma muhimmi ne saboda a littattafan karantarwa na addinin Musulunci sun ta gargaɗi dangane da dogaro da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam akan abubuwan da yake faruwa wajen ta'aziyya. Har ma littafin Shehu Usman bin Fodiyo, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yayi bayani mai tsawo dangane da abin da ya shafi ƙasar nan namu na Hausa. Ya ce yana daga cikin abin da ya gama fitina abubuwan da suke faruwa wajen taron ta'aziyya. To ga wannan littafi ma, Ahkamul Jana'iz na Malam Muhammad Hassan, shi ma kawo fasali, shine fasali na 9 a kamul ta'aziyya. Malam ya ce in tahaitu fil fasal sabiq min akamid dafn, na kai, ya ce ya kai ƙarshe a fasali da ya gabata game da hukunce-hukuncen da suka shafi binne gawa, binne mamaci. Ya ce wal'ana, yanzu kuwa, wato ma'akamin ta'aziyya, muna kan hukuncin ta'aziyya ne. Wato kalma ce ta ƙarfafa, ke magana kan ƙarfafa zuciyan, ƙarfafa gwiwan wanda musiba irin na mutuwa ta same shi, domin jikin shi zai sanyi, gwiwansa ya sanyi, ya ji baya da lakka, har ma hankalin shi a tashe, ba bai jin daɗin wasu al'amura. To za a lallashe shi kuma ya mashi addu'a, a mamacinsa addu'a. To wannan ita ce ake kira ta'aziyya. Malai ce at-ta'ziyatu mashru'a, ta'aziyya shari'antacciya ce. Shari'a ta zo da ta'aziyya. Me yasa? Malai ce lima sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kawo hadisi na Nasa'i da Imam Ahmad da Hakim, wanda shi Hakim ya inganta, har ma malamin da ya bibiye littafin Hakim Mustadrak, wato Imam Zahabi, ya tabbatar da ce abin da shi Imam Hakim ya yi na inganta hadisin. Hakanan Malam Albani shi ma bibiya hadisin ya kuma inganta, kamar yadda Zahabi ya ambata da Hakim. Hadisi ne daga Qurratul Mazni radiyallahu ta'ala an kala, ya ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza jalasa, idan ya zauna, wato ya jalisu ilaihin nafaru, da ya zauna sai ga sauran sahabbai sun zauna kusa da shi, dan shi ko'ina yake makaranta ce. To sai kawai sahabbai, wasu daga cikin sahabbai suka zauna wurinsa. Wa fihim rajulun, wato cikinsu akwai wani mutum kuma lahu ibnin sagirun, yana da yaro ƙarami. Ya ati, yakan zo gare shi, min khalfi, yana biye da baban, min khalfi zari, ta bayansa. Fa yaquduhu bayna yadayhi, sai zaunar da shi a gabansa, kuma yana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaro ya biyo shi baya, Shi kuma ya zauna, zai zauna in ya zo suka zo zama, sai kuma ya zauna da shi a gabansa, shi kuma suna gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, a irin kulawa na manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanensa da sahabbansa. Faƙala lahu nabi, sai annabi Allah ya ce mashi, tuhibbuhu, kana son sa? Kun ga ba sai an faɗa ba, ya nuna kulawansa, kuma ba kawai ba, har ma ya ba da darasi. Faƙala, sai mutumin ne ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, ana uhibbuhu, ina son sa wannan yaro, hubban baligan, so maishi, kabiran, babba. Ha, ikon Allah, fa halaka, yaro sai ya mutu. Ai fa matal gulam, sai yaro ya mutu. Famtana rajulu an yahdura khalqata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuwa shi wannan mutumi hakan ya hana shi halartan halka, majalisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Li zikiri Ibnu, saboda tuna ɗansa. Fa zina alaihi, ya bakin ciki akan yaron nan. Fa faqadahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah kuma ya rasa ganin wannan mutumi. Faƙala, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mali, me ya samu ne? La ara fulanin, ban ganin mutumin nan. To wannan shine hadisin ɓangaren farko kenan. To amma ga sharhin Malam Muhammad Hassan dan ya fito da wani darasi. Ya ce, unzur, duba ka gani daidai wannan gaba, ila azimatir rasul, game da girman manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga girma, amma kana iza hadara ahadun, amma ya kasance duk da wannan daraja nasa da girma nasa, ya kasance idan wani ya halarci min ashabihi, wato daga cikin sahabbansa, wato sai ya halarci zakata, wato wannan irin wannan majalisi, da alahu, wato yakan mishi addu'a. In ya zo wurin yakan mishi addu'a, ɗabi'arsa ne. Wa iza gaba, in kuma ya bincika bai gan shi ba, ahadin min ashabihi, wani daga cikin sahabbansa, an halaqatihi, bai zo ko kuma koma. Kana iza hadara ahadun min ashabihi zakata, idan wani daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ya halarto da zakkansa, zakkan ainihin ma zakka, sai ya kawo zakka. Malam kuma darasi zai ba mu nan ga yauna ce a haka ana cikin wannan, sai ya ga yauna. Idan ya zo da zakkansa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da alahu, yakan ma mutumin nan addu'a. An ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanin lahum.
Karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka da za ka tsabtace su da shi, tsarkake su da shi, ka tsabtace su da shi. Wa salli alaihim, kai musu addu'a, inna salataka, lalle addu'an ka, sakanin lahu, natsuwa ce gare su. To duk lokacin ko da aka zo mishi da abin da ya shafi zakka ko sadaka ko aikin ko wani abin alkhairi, sai ya addu'a ga wanda ya kawo mashi. Kuma wa iza gaba ahadin min ashabihi an khalqatihi, in wani ya faku, wato bai zo ba daga cikin sahabbansa, sai bai zo ba halƙarsa ba da aka saba, ya saba kuma zuwa wa majalisihi, da majalisinsa, sa'ala anu, sai ya tambaya game da shi, ya tabbatar ba wata lalura ne ba ta rayuwa ta hana shi ba. To sai ce haza khuluqul murabbi, wannan ita ce ɗabi'a na mai tarbiyya, sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam. To darasin da ya fitar da mana kenan, ƙarin bayanin da yake kenan. Fannabiyu ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yas'alu, gashi yana tambayawa, waya kule yana cewa mali, me ya faru ne? Lara fulanin, ban ga wani ba. Sai aka ci gaba da hadisin. Faƙalu, sai suka ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, bunayyahu, ɗan nan nasa, allazi ra'aita, wanda ka ganshin nan, halaka, ya rasu. Nan ji halaka, shi ba wuce halaka ya san halaka, to su rasuwa. Ibnahu, sai malam fito da shi a fili, mata, ai ya mutu. Ai fa daga nan falaki yahun nabiyu, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam je ya samu mutumin. Fasalahu an banihi, sai tambaye shi game da ɗan, an waladihi, game da ɗan, fa akhbara bi annahu halaka, sai ya ba shi labarin cewa ya mutu. Haza, wannan, huwa dalilu, shine dalili mashru'iyyati ta'aziya, na shar'anta ta'aziyya. Nabi Allah ya yi shi a aikace. Hatta walau lam yablugka, ko da in ma a ce bai same ka ba, bai zo gare ka ba, liwahalatul ula, a bugun farko ba, aw fi ayyamil ula, ko a kwanakin farko ba, bai same ka khabaru mautu fulanin, labarin mutuwan wani ba, kama su ubayyana ana, kamar da zan muku bayani yanzu in ji malam, insha Allah ta'ala, in Allah ta'ala ya su yarda. Fa'azzahu alaihi, ka dai je kai mishi ta'aziyya, baya ruba. Sun maƙala, to sai ci gaban hadisin. Ana fahimtan mun daɗe dai tun daga sha muna babi na tara, kusa akwai ɗan sabawanmu da yanda yake gudanar da al'amarin, yana yi ne yana bayani. Sun maƙala, sannan sai ce, ya fulan, kai wani, ayyuma kana habbu ilaika, Duk abin da ya kasance ya fi soyuwa gare ka, an tamta'a bihi umraka, ka more rayuwarka da shi, kakan so a rayuwanka ya kasance wannan abin yana tare da kai, kana jin daɗin yanda duk abin da ya kasance kana jin daɗin a rayuwanka da shi. Aula ta'ati ila babin min abwabil janna, awala sai ce mishi, to ba ka son ta'ati ka zo ila babin, ga ƙofa, min abwabil janna, cikin ƙofofin aljanna, illa wajadtahu, ya kasance ka face ba za ka zo wurin ba sai gashi ka same shi, kad sabaqaka, ya riga ka zuwa hazal babu, ya riga ka zuwa wannan kofan, yabtahu laka, har ma shine ya buɗe maka. Sai ya mishi wannan magana akan ya zo, da ya zo ya tambaye shi, ina ɗana naka? Ya ce ai ya rasu. Shine sai ce mishi, kaiwa ne, duk abin da kake so ka rayu da shi, kana son a ce kana tare da shi a rayuwarka, ka fi son a ce kana tare da shi, shi ne mafi abin da kake son kana tare da shi a rayuwanka. To ba ka so ka je ƙofan daga cikin ƙofan aljanna ya kasance ka same shi har ya riga ka zuwa wannan ƙofan, har ma ya buɗe maka ita ƙofar? Sai ga mishi haka akan ya je mishi ta'aziyya. Sai mala ya ce, unzur, duba, ila hazil bushara, game da wannan bushara, tamutu wa tatarakuhu, ka mutu ka bashi, am yasbaqaka, ka mutu, wato tamut, yawa, tamutu wa tatarakuhu, ka mutu ka bashi ko kuma ka rasa shi. Am yasbaqaka ila babil janna, ko ya riga ka zuwa kofan aljanna ne, kullama zahabta, duk lokacin da ka je kofan, ila babin wajatta, ka same shi, ka samu waladaka, dan nan naka, allazi mata, wanda ya mutu, wa huwa sagirun, yana ƙaramin yaro, fiya ya tuka kai kana raye. Wajatta waladaka ala babil jannati, ala babil jannati, ka samu ɗanka ƙofan aljanna, ya fitahu laka babaha, ya buɗe maka ƙofar. Fadalin, dan daraja, wa karamatin, dan karramawa. To wannan shine bayanin da malam ya kawo, wai ya jaddada mana wurin. To tambayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi kenan. Faqala rajul, sai shi mutumin ya ce, ya nabi Allah, ya annabiyan Allah, bal a'a, yasbaqni, ya riga ni da ila babil jannati, zuwa ƙofar aljanna, li yaftahu li, dan ya buɗe min. La, ƙwarai, hadha habbu ilai, shi bisu ya gare ni, ya mutu la'ana, ya mutun yanzu, wa yasbaqani, ya riga ni, ala babil jannati, a ƙofar aljanna, ya fitahu li, ya buɗe min, afdalu, shi yafi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fazalika, to haka ne, to ko haka ne. Shi yanzu dalilin mutuwan ɗin shi har ya samu dacewa.
Ya san da shi da ɗan duk 'yan aljanna ne yanzu, har ma ɗan ne zai buɗe masa ƙofa na aljanna, har zai buɗe masa ƙofan aljanna. Wa hazihi, wannan bisharatin, wannan bisharan da kai, fazalika laka, ai wannan bisharan da aka yi to naka ne. Faƙalar rajulun min al-ansar, sai wani mutum cikin mutanen Madina ɗin ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, ja'ala lillahu fidaka, Allah ya sani ne fansanka ya Rasulallah. Wato ya kasance abin da zai same ka mummuna irin ta rayuwa ta tsaya kaina. Ja'ala lillahu fidaka aw fida'uka, ya ce ya manzo Allah, da wayannan kalmomi su suke girma manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun san mu a fadojinmu sai yalla bai sai dai a ce ranka shi daɗe. Su sukan ce ja'alani Allahu fidaka. In kuma a majalisi ne a ce alagaftan Allah. To su kuma suna girma manzo sallallahu alaihi wasallam su faɗa mishi wannan. Sai ce alahu khasa, shi kaɗai ke da wannan. Wani cikinsu sai ji abin shi ma ta kai mashi. Yani hazihil bushara, wannan bushara li hazar rajul, ga wannan mutumi faqad, gare shi ne kadai, aw li kullina, ko ga kowannen mu. Faqala al Mustafa, mala ya ce sai zababben Allah, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal, a'a, ba shi kaɗai ba, li kullikum, ga kowannen ku. Mala ya ce ana nufin faman mata ibnahu, wanda duk ɗansa ya mutu, fasabara, ya haƙuri, wata saba, ya nemi ladan abin, duna am yablugal hilm, yaron bai kai ma ya balaga ba, ibnuhu haza, to wannan ɗan nasa ƙarami, ala babil janna, yana ƙofan aljanna, liyabtahu lahu, don ya buɗe masa. Ajaban li amril mu'min, kullun lahu khair. Abin mamaki na al'amarin mu'min, shi al'amarin shi kowanne alkhairi ne, kuma babu wannan sai ga mu'min. Idan alkhairi ya same shi, shakara, sai godiyan Allah, sai zamanto alkhairi ne gare shi. Idan sharri, wato abin da ya bata, bai ji daɗin shi ba, ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, sai kasance alkhairi ne gare shi. Wannan kuma fa'idan fa musulunci kenan, fa'ida ce ta musulunci. Arne bai da wannan. In sassauta musu, sukan ce kafiri ne, wai shi ba sa ce mishi arne. Kun san dalili? Shi kafiri yana ganin mai addini ne, amma ba na musulunci ba. Amma arne shi ya ɗauke shi, Bahaushe na nufin pagan, pagan, ba majuse ko mare addini, kama a ce ba ma guji. To shine falala ne na musulunci. Domin ƙarshen ta sai ke buri, Allah sa ɗanka ya mutu sam, ka samu wannan. In ya mutu ga Ga tukwicinka, shi ake magana. In bai mutu ba, to wahalanka kaf na tarbiyya, duk nagartan da ya yi kana da lada, duk aikin nagartan da ya yi kana da lada. Har akan ce ma ɗa cikin aikin ubansa ne. Kun san yana yaro, kai ke sa shi sallah, ba ya wajaba ba, yana da lada, kana da lada. Kun tuna wanda ta ɗaga ɗanta ga aikin haji? Wannan na da haji, ya ce yana da haji, kina da lada. Ƙaramin yaro, haka sallah da kai, duk abin da kai tarbiyyar shi, ba ka karanta da shi kenan ba, har ma horarwa. To malami ma wanda ya darasi aka aiki da shi yana da lada, balle kai wanda horarwa kai ka sa ido, kai ne abin nan ka tabbatar aikin na gudana. Sannan duk abin da ka sa mashi a baki ya ci, da suturar shi da kulawa, duk lada kake samu. In ka mutu kana da hakki a kan shi ya maka addu'a, ko ba haka ba ne? In ka mutu kana da hakki a kan shi ya maka addu'a, ba so ɗaya ba, ya dinga maka addu'a. To kaga ai mumini duk inda aka juya alkhairi ne. In ya rasa da farko ne, alkhairi ne. Idan ya mutu ya bari, ko kuma lokacin da shi ya balaga ya ɗora kan abin da ka kai mai tarbiyya, duk naka ne ke bunƙasa, abin da ka assasa ne yake rayuwa. Ana ba shi la'aba. Malami baka duba da ya karantar ake aiki da shi, balle uba da ya tarbiya, balle kin shi ne malamin farko wanda ma shi tarbiya yi. Ka gani? Kullum kana samun lada, ba ƙyashi, ba ƙyashi a 'ya'ya.
Family planning bai shigo.
Bai shigo ba, sai bai shigo ba sai da laluran, inda laluran haka nan yadda malamai ke badawa ba. Amma a ce fa an yi planning ne, an yi planning ne. A'a. Matan da kake da ita, bar Allah ya hukunci shi, in dai lami lafiya ake. Amma kaka ƙara ta biyu, ba za ka iya ɗaukar nauyinsu ba, wannan gaskiya ne. Tun kafin a fara maganan family planning shari'a ta ɗora wannan. Kakka ƙara ta biyu alhali ba za ka iya ba. Za ka iya kai ta biyu, sai lalurar rayuwa ya same ka, sai ta ƙoƙari. Ina fata an fahimta. Sai ta ƙoƙari, don ko ɗaya ce ma lalurar rayuwa ta same ka, ya ka iya? Sai ta ƙoƙari. Kamar Allah ya hukuncinsa. Shi ne ya lamunce in an nema za a samu a wahalce ko a yalwace. A wahalce ko a yalwace, duk wannan na Allah ne. Wani loto da wani loto, duka na Allah ne. Kuma in dai kai bakin ƙoƙari shi kenan. Kuma da yawa Allah shi kyauta, mai hali ma 'ya'yan shi kan barkace ko ba sa gagara. Mai hali 'ya'yan shi kan gagara ma su ma su rasa shiriya. Ana samu. Kaga ba talauci ne lale ba. Sanadiyya wannan shiriya ta Allah ce. Saboda haka ana barin ma Allah ne. Ba a san rigima ne tun farko ma. In ba ka da halin ɗaya, ka haƙuri sai ka samu halin yadda za ka yi. Aka ce ka azumi. In ka samu yadda za ka yi, ka yi. An ga dai mai son aure wanda ko sadakin bai iya badawa.
A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko an manta? Sadakin ma an ce kawo, ya ce bai da. Aka ce sai ya kawo, ya je nemo abin da zai nemo, ya ce bai da. Aka tambaye shi me ya sani game da Ƙur'ani, ya ce ga sura kaza da kaza. Aka ce je ka karantar da ita. Bai da fa abin da zai ba da na sadaki, amma in auren ba mamaki in ya fita zai je, zai iya fita zai samu, an ga zai iya fita ya samu abin da ya samu a caka nan, ba abin da ke raguwa ne. Mayafin shi fa ɗaya, banda bante ture ko bantan, mayafin shi ɗaya. In ya bata sai dai ya zauna haka. An ce akwai sahabbai, a kissa ne wannan, ba mamaki mai karo da shi a hadisi, sukan gama sallan maza maza su koma su ba matansu yadda abin mayafinsu yadda zai iya yalwatan matan, tunda ita mace ba kamar namiji ne da za ta yi sallah ba murfin kai ba, sai da murfin kai da a lulluɓe, an san da wannan. Shi ko namiji abin da zai ishe shi ba da yawa, ita ko abin da ake nema ta sallah yana da yawa, har sai ya je ya ba shi ta aran nashi ta ƙara. Amma tabbas hadisi ne cewa an hana mata su ɗago sai bayan maza sun ɗago. Ba kowa ke da cikakken, in ya taso ɗin yana yi ne yana ɗan tattara, yana yi ne yana tattara ɗan mayafin haka kada ya kware, har sai an ɗan biya cikin tsari. To maganan da ake magana shine duk inda musulmi ya samu kanshi game da ɗa, ya mutu, ɗan ya mutu ya bar shi, ko baligi ne fa, ko baligi ne fa, damuwanka da rasuwan, ka rasa ɗanka magidanci, damuwanka lada ne, sai an maka ta'aziyya. To muna babin ta'aziyya, sai malam ya faɗi wannan ai, sai sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce gare shi shi kaɗai, ya ce a gare ku duka, ga kowa. To malam ya ce alhadis, wannan hadisi lahu shahidun, baya can ya ce dama Imam Ahmad ya ruwaito, Imam Hakim ya ruwaito, Zahabi ya ce hadisin ingantacce ne kamar yadda Imam Hakim ya ce, Albani ma ya tabbatar cewa hadisin ingantacce ne. Sai Mala ya ce alhadisu lahu shahidun, hadisin ma na da shaida, kama kala Shaykhul Albani, kamar yadda Malam Albani ya ambata, Allah ya masa rahama. To wa an Anas, haka nan ga hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kun ga kamar yadda mun taɓa darasin kafin mu nisa da wannan hadisin da muka gama yanzu, kun ga a ta'aziyya dama ƙarfafa gwiwa ne. Yanzu shi da yake damuwan ya rasa ɗa, yanzu da aka ce mashi shi zai buɗe mashi ƙofar aljanna, ya riga shi ne zuwa can, can zai same shi.
Ai kun ga duk damuwan shi kuma yanzu an kwaranye, an kawar mashi. To annabi Allah in ya faɗa haka ya faɗi tabbas. To in ba annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba mu iya faɗan haka, sai dai abin da ya kama da haka ya faɗa. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rasa irin wannan nashi ga abin da ake fata ya samu. Tunda nan ya ce na nashi ne shi kaɗai, aka ce na kowanne, amma shi wannan nashi tabbas ne, amma saura fata ake, saboda ba san yadda mutum zai cika ba. Shi ko wannan ana ga mishi zai ma cika har ya tarar da irin wannan abin. To ta'aziyya ya ƙunshi yin mamacin addu'a, wato kace Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, da kuma bishara na abin da ka san gaskiya ne, hakikanin gaskiya, ko hadisi ko kuma game da aikin mutumin. Domin za mu gani a wasu ruwayoyin annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma waɗanda aka yi musu mutuwan halin mamacinsu da yake, halin da yake ciki. Saboda haka in su suna cikin damuwa, to shi sai a ce kamar ta mahaukaci, naku ake ji, ni wanka na nake yi. Shi yana cikin ni'ima tuntuni. To wannan shine. To sai wannan hadisin na Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu anan nabi sallallahu alaihi wasallam qal. To an samu gaba, lokaci yayi. To alhamdulillah. To sai mu tashi wannan hadisin, wannan gaba ce. To Allah shi mun ce. To kiran sallah za a fara, sannan a kira sallah. To alhamdulillah. To sai mu tsaya nan, Allah shi mana taimako.
Wannan tambaya na guda biyu.
To.
Na farko da yake cewa Allah ya sa mace mu.
Eh, yara ba?
Ya halasta?
Eh, an ce za su yi ceto ne. Hadisi ya zo cewa za su yi ceto. Hadisi ya zo za a ɗauke su, wani lokaci ma za a ɗauki ɗan a ɗora a mizani kawai, shi kan shi gundumbulan ɗan a ɗora a mizani. Ba an ce za su yi ceto, amma dai za su yi, mu mukan ce Allah sa mu cetonmu ne, amma su za su yi ga iyayensu ne. Ga iyayensu za su yi. Yanda hadisi ya zo, ga iyayensu za su yi. Wannan ma ceton ne, wannan da muka gama yanzu ceto ɗin ne, wato sanadiyyan samun gafara da shiga aljanna shine ceto. Sanadiyyan samun gafara da shiga aljanna shine ceto. Wannan ma ceto ɗin ne, amma dai ya zo ga iyayensu za su
Sai tambaya na biyu, malam.
To.
Addu'a da ake yi wajen gaisuwa, a ce a yi salati goma goma ga annabi, ko a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, a karanta kul huwallahu, a karanta kaza, a karanta kaza. Wannan ba mu ji wani sallallahu alaihi wasallam.
Eh, gaskiya gaskiya ne, kama sauna ba ga sarki ya san mu mun taso ma ba mu san shi ba. Da wai an da a wajen ta'aziyya dan malami ya zo sai ya ce ai kulhuwallahu kaza da sauransu.
Kaka, me za mu ce?
A nace ni asali ma a yarinta na ma da ban san ban sabo da da ana yi ba, daga ba aka tsire shi. Kila Alhaji yaji.
Ba a wannan addu'a.
Daga baya ne, hatta a gidajen, hatta a al'adancen, daga baya ne wannan kalmomin Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, shine ake yi.
Addu'o'i na bid'a.
A'a, to daga dai baya dai aka kawo su. Taziya ana zuwa ne a ƙarfafa gwiwa, a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa wannan addu'an da ke, amma sai an tsaya an ce a yi salati, a yi kaza, a yi kaza.
Gaskiya ba asali gare shi ba. Kuma ka lura ba na kowa da kowa ne ba, na special ne mutane. Ko ai na kowa da kowa ne?
Wannan addu'a?
Eh, kowa da zuwa, kowa in yaje sai ya ce ayi kul huwallahu da abin nan.
Ba kowa ne ke nan.
Ka gani kenan.
Wanda suke zuwa su daban, wani zai ce ya wani ba zai ce.
Eh. Ba zai ci addu'a ba. To asalinsa shine kai ma mutum ta'aziyya, ka ƙarfafi gwiwansa, kai ma neman ma mamaci gafara. Akwai addu'an ba ba ta ba, amma sai an yi ta wannan special haka, ƙirƙirarra ce daga baya, special haka yanda kake ambatawa. Amma da zuwa Allahu akbar, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana kyakkyawan makoma, Allah ya bada haƙuri. To har inda kalmomin ma gashi irin wannan da zaka faɗa, kai mutumin kirki, Allah mun sabo da shi a wuri kaza, in ba zai ɗauke lokacin mutane ba, mun sabo da shi a wuri kaza. To kaga wani abu ne daban, eh, wani abu ne irin wannan. Duk inda zaka ji ta'aziyoyi, in dai a karantarwa ne, ban kai gare shi ba, yana da wahala ka samu inda ga nan sai an tsaya ana special addu'a irin wannan. Amma haƙurtarwa, ƙarfafa gwiwa, ba da wata magana mai daɗi, nan muka yi kaza, nan aka ya taimake ni a kaza, nan har ma mutumi na irin wayannan abubuwa. To wannan duk kaga ga su kalmomi ne masu kyau.
Ka amsa min wannan.
To.
Amsa min.
To Alhaji, eh, to Allah shi mana taimako. Amin. Wa alaikum salam. Dan ba mai nisa ba ne ba. Eh, abinci sai wanda ya zo daga nesa. Abinci asalinsa mu ma ba mu san ga Alhaji, ga sarki, shi ma ba mu san gidan mamaci ake girki ba. Kawo musu ake yi. Kawo musu ake yi. Wa alaikum salam. To amma karantarwan addini ya yadda in kai bakon nesa, ko da gidan mamatan ne, su ba shi abinci. Daga nesa ya zo ta'aziyan, to sai ana iya ana wannan kayi bakon nesa, to wannan daidai ne ka ba shi abinci. Amma ba wai saboda mutuwan ne special, har ma ana ƙin wannan saboda musiba biyu, ga mutuwa, ga shi yana tarantaran yadda zai kaga ba ya gama da medication, kuɗin magani wanda yanzu ya fi komi zafi, ya ga damuwan na mutumin ka yana ba ɗa ba ɗan akuya, ya wahala, mutumin ɗan uwan nashi bai rayu ba. Kaga in ka wahala in ya rayu ka ji daɗi, to ka wahala kuma bai rayu ba, kuma sannan ana neman kai ɗawainiya, akwai an hana wannan. Eh, ba ne kuma malam?
Kuma da malam, akan kawo hadisin da aka ce Jafar ya yi shahada sai sun san ya
Eh, haka ne, ai shine, ai na ce maka gani da shaida, mu ba mu san ana mu nan ne ake girka abinci ba, gaba ɗayan gidan ba ma a abinci. Mu in aka yi mutuwa da gidan mutuwa ba abinci gaba ɗaya ma, sai kuma an kawo abincin ya fi ƙarfinsu. Eh, ƙwarai da gaske.
Shi ya sa ma ina duban cewa malam, wani abin, wani bid'an ya kan sa a
Eh, wuya ne.
Zai sa a wata biɗa.
Ko a zauna a dinga zagin mutane, to kai da aka yi maka mutuwa, ga zafin mutuwa, ga ɗawainiyan wannan bakan tukunyan tana cizon ka. Aƙalla ba a kashe shinkafa aƙalla buhu.
Ai ya fi gidan biki ba, Alhaji, saboda gidan biki na da iyaka na rana ɗaya ne, kilan sai gobe, ko na rana biyu. Amma wannan kwana 3 kuma sannan a huce. A huce mana.
A manya-manyan ruwa.
Ga manyan ruwa.
Sannan malam
Ciki kuma da waje. Ka san mata su suka fi cinye abinci in a gidan biki ne. Maza ba su kai mata ba. Da wasu ba sa tsayawa, amma wannan a huce. To shine matsalolin kenan. Malam ka ce mene? Malam ka ce mene? Ai shi gali abin da ma ko duk da muna gaggawa, muna mafasalin gaggawa. Ai shi galibi tun daga makabarta ake fara mutum ta'aziyya, aka ce a je inda za a iya samun sa. Ba lalai ne ya zauna wani wuri katamamme ba, inda duk za a iya samun sa. Kana iya cewa da isha'i ne lokacin ya dawo gida. Da subahi in nesan mako, in naje da wuri-wuri kafin ya fita. Dan ba dole ne ya zauna ba. Da wuri-wuri kafin ya fita. Da subahi kafin ya fita. Koko an jima na san dawowan shi da la'asar. Ita shari'a haka ta kawo. Kuma ka sani, kowa na zuwa a shari'ance, kowa na zuwa wanda ya dangance shi ne. Yanzu misali, yar da take gidan miji, sai mahaifinta ya rasu, can ai kamata a bita gidanta, can ya kamata a bita, a yi mata gaisuwa inda za a same ka. Kuma duk abin nan ya faro daga baya ne. Ka tambaya nan makota, akwai 'yar Sarkin Zazzau Ibrahim, Allah ya ji kansa. An ce ya ce mata karki, tun da huduban da ya mata na za ta gidan miji, ki zauna a ɗakin mijinki, kada ki soma ki fita. Ina jin ma tun kafin ya zama sarki ya ga mata haka. Ko kuma yana sarkin ta yi auren. To an ce mata ya mutu, an zo an ce mata sarki ya rasu, har ta yunkuri ta tana da huɗubarsa ta zauna. Ka san duk wannan abin daga baya ne aka kirkiro shi, har ta yunkuri. Ka ko san in akwai mai takama da uba baran wanda yar sarki ne, to har ta yunkuri ta tana da huɗubansa ta koma ta zauna. Ni an gaya mana haka. Rabanta da sanin inda waje yake da aka yi mata aure. Kullum ina tun da na ji nake daɗa maimaitawa, shekara 40. Su ake zuwa da manya masu wanda suka isa su fita su zo su gaishe su, su dubo su, ba su su je abin nan. Na? Mijinta ya kula da ita ne kawai. To idan har haka na faruwa, duk abubuwan sun bunƙasa ne daga ba sun abin nan. Ka ce kila ba a ce sai an haka ba, amma dai sun kai matuƙa har sun yi haka. Ina fatan an fahimta. To kaga kun ga irin wannan. Wata mata ta ce min bayan haihuwa ranan da aka ba ta dama aka yadda ran nan za ta fara fita, da ta kama hanya sai ta ga soro na mata haka zai zo ya danne ta, saboda yau ta fito, sai ta ga duk gari fayau, har gini saboda da rudewan Ta ga yana kaman zai danne ta, ta kasa ma zuwa inda za ta. Sai da aka samu dattijuwan da ta iya jan mata abin. Na ga malamin da ya ce min ya aurar da 'yan shi, shi mai zuwa mai neman auren ya ce mishi ne da Allah yana so ya samu mashi matar da zai aura wanda bata taɓa zuwa kasuwa ba. Su da burgewansu kenan wannan kamewa, saboda riƙo da addini. Kuma ka san duk inda wa'azinsu yake gangar wa'azu ma wani lokaci, wanda duk bai yi riƙon matansa ba, duk wanda bai tsarin matansa ba, in yi ibada ladan ba yawa. Yana ne yana gudun wannan. Allah ya sa mu dace. Yana ne yana gudun wannan, in yi ibada ladan ba yawa. Tun da aka ga mishi haka, abin da ya riƙe kenan. To duk wayannan kaga an taru an cika, an taru an taru, duk al'amura ne na baya-baya. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ana ga ka'ida da ka ce wane ne za a zo ya mishi, ina ne za, ana bin mutum ne inda yake, inda yake ake bin mutum. Amma wani yadda wanda ya dangance shi, in a bi shi a zo a mishi ta'aziyya. Ba a kallafa mishi, ba a kallafa mishi, ba a kallafa mishi sai ya zauna ba. Shi ma wancan ba kallafa mishi ba, ana neman lokacin da yake da sukuni ne ya je yi. Duk da dai an fi son daga farko, saboda lokacin abin ya fi zafi. To abubuwan da kake gani shine an yadda ne, an yi sassauci ne a addinance. Mace wanda ba mijinta ne ba ya rasu, ko ma ba ita macen ba, macen aka fi ƙarfafawa ba, aka fi ƙarfafawa. To idan za ta nuna damuwanta har ta zauna ba fita ba shiga, kuma hankalinta tashe, to kare wuce kwana 3. Hadisi ya zo da wannan cewa kada mace ta yi takaba. Takaba shine rashin damuwa da kai, hankalinka a tashe, ba koma gyara, ba wani, ana nan biji-biji saboda wani ta fitina da ta faɗo. To aka ce kada ya wuce kwana 3. To shine matan manzo sallallahu alaihi wasallam Ramla, ba Ramla ba, Ummu Habiba, wato yar Abu Sufyan, da aka yi mata rasuwa, ko dai shi Abu Sufyan ɗin ko kuma ɗan uwanta, ta ce wallahi ba domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi iyaka ba, da ba ni da wani buƙatan sai na sa turare ko wani kula da jiki sam-sam, saboda wannan, saboda damuwa na musiban abin da na rashin da na yi. Amma da yake ya yi gargaɗi, sai ta ɗauko turare ta mutsuka da mai da shauransu ta gyaggyara jiki bayan wannan kwana 3. To galibi shi ne akan dogara da shi, wato nuna damuwanka har wannan lokaci, har da inda ba da kai komi ba, ba ka hasala komi ba, to an yi sassauci akan wannan. Kusan shi mutane ke amfani da shi, sai ai ana zaman kwana 3. Ina fatan fahimta. Amma da ka samu ƙarfin gwiwa, kana ka iya zuwa wani aiki naka, duk sai ka je. Wanda ya san zai zo wurinka, zai zo ya neme ka daga nesa, bai Daga nan kurkusa ana neman ya kintaci lokacin da zai same ka ne shi da kanshi. Ina jin inda zan je da wururi zan same shi. Ina jin in na bari sai lokaci kaza lalle ya dawo gida. Shine asali. Ina fata an fahimta. Amma shi lale lale yana nan kada a zo ba a same shi ba, ba dole ba ne. Kuma wanda ya yi yunƙuri ya saba ma wannan ya fi, domin asabru inda sadamatul ula, lokacin da abu ya bugi mutum ya haƙuri shine. Allah ya sa mu dace. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanallahi bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.